Kaso 90% na ƙuri'ar jihar Kano ƙuri'ar 'yan kasuwa ce. An ba da duk wata gudunmawa da ake buƙata wajen samun nasarar zaɓe tun daga 2011 muke wannan gwagwarmaya har izuwa yau. An yi nasara, an kafa gwamnati, amma abin mamaki babu wakilcin ƙungiyar 'yan kasuwa ta jihar Kano a cikin gudanarwar wannan gwamnati, ko da mutum ɗaya. Babu wani empowerment wanda aka yi na tallafi a ƙarƙashin wannan tsarin. Duba da cewa mai girma gwamna yana iya ƙoƙarinsa, muna yaba masa.
Babu jahili illa da zai zo ya ce min gwamnati tana da faɗi, faɗin uwarka.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa to yayi da
Mu da ake cewa dan talaka yake, ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya, suka kayar da mu.
Abin da yake tafa da ni shine akan halin da 'yan kasuwa suke ciki, ƙanana da matsakaita. Wannan shine.
Wani irin hali suke ciki?
To, 'yan kasuwa ƙanana da matsakaita a jihar Kano su ne suka ba wa wannan gwamnati gudunmawa 100%, saboda Kano gari ne na kasuwanci. Kuma Allah cikin ikonsa, kaso 90% na ƙuri'ar jihar Kano ƙuri'ar 'yan kasuwa ce, musamman ƙanana da matsakaita. Amma cikin ikon Allah an ba da duk wata gudunmawa da ake buƙata wajen samun nasarar zaɓe tun daga 2011 muke wannan gwagwarmaya har izuwa yau. An yi nasara, an kafa gwamnati, amma abin mamaki babu wakilcin ƙungiyar 'yan kasuwa ta jihar Kano a cikin gudanarwar wannan gwamnati, ko da mutum ɗaya. Babu wani empowerment wanda aka yi na tallafi a ƙarƙashin wannan tsarin. Duba da cewa mai girma gwamna yana iya ƙoƙarinsa, muna yaba masa wajen gudanar da ayyukan ilimi da ɓangaren lafiya da ɓangaren ayyukan raya ƙasa. Amma cikin ikon Allah har izuwa yanzu ba a waiwayo kan 'yan kasuwa ba. Da wannan muke ganin wannan gyara ne da in muka hango ya kamata mu zo mu sanarwa da mai girma gwamna. Akwai makusantansa wanda sun san wahalar da muka yi, sun san ƙoƙarin da muka yi, shi ma ya sani, illa kawai uzuri da muka yi masa na abubuwa sun masa yawa. Amma su akwai naƙasu daga gurinsu na wajen rashin tuna masa mutanen da suka yi wahala, suka yi gwagwarmaya. Mun kashe kuɗinmu da motocinmu da lokacinmu tsawon shekara 10 da wani abu har izuwa yau. Mai girma gwamna yana iya ƙoƙarinsa, amma mashawartansa da makusantansa suna ba da matsala wajen gudanarwar wannan gwamnati.
Wace irin matsala?
Duba da a yanzu wannan ƙungiya da kake gani, mun rubuta a rubuce muna so mu zauna da gwamna, sun ƙi. Allah da ikonsa muna yaba masa wajen jajircewa da ya yi da azumin nan da ya gabata. Ya sa aka gayyace mu, aka ba mu gate pass a matsayinmu na ƙananan 'yan kasuwa da matsakaita. Ya gayyace mu shan ruwa. Wannan abin ya farantawa dukkanin wani ɗan kasuwa na jihar Kano, ƙarami da matsakaici, rai. Duba da cewa gwamna mai ci ya gayyace ka zaman shan ruwa, wannan ya sa muka yaba masa, muka tabbatar cewa eh lallai yana tare da mu. Muka je gidan gwamnati, Allah da ikonsa ba mu daga cikin wanda aka rubuta za su zauna a high table, ba mu daga a matsayinmu na shugabanni, ba mu daga cikin wa'anda aka ba su dama su yi bayani. Amma saboda adalci da ƙauna da tuna masoyi da ya gan mu, ya ba da dama a ba wa mutum ɗaya ya yi magana a madadinmu. Allah cikin ikonsa aka ba wa sakatarenmu Alhaji Aminu na uku ya yi magana a madadinmu. Ya ce, mai girma gwamna, wannan ƙungiya ta ba da gudunmawa 100% a zaɓen da aka yi na 2019 da zaɓen da aka yi na 2023. An yi nasara, an yi zama a ofishin ka da yake Ahmadu Bello Way da shugaban jam'iyya na wannan lokaci Sagagi.
da Sunusi Siraja da kai aka yi alƙawarin cewa matuƙar Allah ya sa aka yi nasara, mai girma gwamna, za a tallafa wa wannan ƙungiyar ta hanyar kiran ɗan kwangilan an bashi kwangila a cikin kasuwannin da muke da su. Kasuwa kaza suna sai da motoci, kasuwa kaza suna sai da 'yan katako, kasuwa kaza suna sai da goro, kasuwa kaza suna sai da shinkafa da kayan masarufi na yau da gobe, kasuwa kaza suna sai da atamfofi. To sai a nemi shugabancin wannan kasuwar, a yi amfani da shi a haɗa su da ɗan kwangila a siya a hannunsa, domin wannan ƙungiya ta zauna da ƙafarta a ci gaba da tallafawa jama'a. Duba da cewa ɗan kasuwa da kake gani yana ba da gudunmawa wajen nasara a harkar zaɓe 100%, saboda zaka samu ɗan kasuwa guda ɗaya amma mutum 50 sai su zaɓi abin da yake buƙata, daga kan yaransa na kasuwa, daga kan matansa da maƙotansa da surukansa da wanda suke mai aiki a shago, sai ka lissafa mutum 50 ko 100. To saboda haka in ka kalli wannan ƙungiyar a kaf arewacin Najeriya babu wata ƙungiya da take da wannan structure. Muna da shugabanci wa'anda mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da hannunsa ya ɗauki certificate ya danƙa musu don cewa in an ci gwamnati kada wasu su tsallako su ce mu ne 'yan kasuwan da muka gwagwarmaya shekara sama da 12. Ya danƙa da hannunsa mai albarka. Kuma 'yan kasuwanninmu kowace kasuwa tana da wannan certificate har izuwa yanzu.
Amma tun da har ka ce ka yi wa shi gwamna uzuri duba da yanayin yadda ayyuka suka yi masa yawa, kana waɗancan mutane da kake zargin su suke daƙile wannan tafiya taku ta hana ku ganin mai girma gwamna ko kuma yi muku abin da ya kamata, su ba za ku yi musu uzurin cewar suna miƙa buƙatar ku gaban gwamna ba, rashin lokacin ne yasa har yanzu ba a neme ku ba?
To, in ka duba, ana duba muhimmancin mutum da irin gudunmawar da ya bayar a cikin uzurin da kake da shi. Matuƙar makusantanka sun nuna maka muhimmancinsa a matsayinka na kai wanda aiki ya maka yawa, saboda kujerar gwamna lamba ɗaya a jiha ba wasa ba ne. Ko a shugabancin gidanka akwai abin da in iyalanka ba sa tunatar da kai akan wane fa yana cikin wani hali, wane maƙocinka fa ya kwana bai ci ba, wane fa bai da lafiya, wane fa ya kamata kai mai kaza, sai ka ji ka kasa samun nutsuwa sai kai masa. Amma yayin da aka yi biris sai abin da ka tuno da kanka, mai yiwuwa tension da abubuwa da sabgogi sun maka yawa, dole a yi maka uzuri. A matsayina na mai iyali wanda na san harkoki yadda suke tafiya, kuma a matsayina na PRO na jihar Kano ƙarƙashin tsarin Kwankwasiya, a kullum ƙorafe-ƙorafen da nake fama da shi, wani lokacin in na ɗaga waya ma sai in rasa ma me zan ce. Saboda yanzu misali mutanenmu waɗanda muka sa suka ba da gudunmawa wajen nasarar tafiyan nan ba za su ƙirgu ba. Sun yi da kuɗinsu, sun yi da lokacinsu. Ko a hanya muka haɗu mutum sai ka ji ya ce maka kwana biyu. Yanzu ran nan ina tafiya a cikin wani ɗaurin aure, Allah da ikonsa mun zo za mu tafi, sai na ji ana Oruma Oruma, sai na shiru. Ni na san sunana Ismaila. Allah da ikonsa ashe wai nan wata magana yake nufi. Sai wanda muke tare ya ce da ana magana da kai. Sai na ce me yake nufi? Sai yake cewa, na ce ai ni Ismaila, ai sunan wani ɗan ƙwallo ne ka faɗa. Sai ya ce a'a, to me yake faruwa? Sai yake gaya min cewa ai wani ne daga cikin jami'an gwamnati wanda yake wofantar da masoya shine mai wannan sunan. Na ce to muna kira ga jagororinmu domin a neman nasarar 2027 da Allah dukkanin wanda yake da kurakurai ya gyara. Duba da cewa jam'iyyar adawa ma tana ƙoƙarin haɗa kan masoyanta domin tunkarar zaɓe. Mu kuma da Allah ya ba nasara bai kamata mu dinga wofantar da masoyanmu ba. Yanzu misali daga cikin cabinet ɗin gwamnati akwai wanda za ka yi musu uzuri kuma za ka yaba musu, kamar irin kwamishinan kasuwanci Honorable Alhaji Adamu Aliyu Kibiya. Kaga wannan dole ka yaba masa. Kwamishina ne, duba da halin da ya ga masoya suke ciki, musamman tsarin Kwankwasiya. A kullum ka je gurinsa zai kwantar maka da hankali, zai maka bayani mai kyau wanda kuma za ka gamsu da shi. Muna kira ga jagorori su zama masu mu'amala da mutane, ba ƙyamar jama'a ba, musamman waɗanda suka yi gwagwarmaya suka kuma taimaki tsarin. Amma za ka ga mutum yana ƙorafin cewa wane na kira shi bai ɗaga ba, wane ya ƙi bari in zauna da shi. To ko ba za ku yi wa mutum komai ba, ya nemi ya zauna da ku, ku ba shi dama ya zauna da ku domin Ku ji irin shawarwarin da zai bayar da kuma yadda tafiyar mu za mu yi nasara.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine ga mai girma gwamna, mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf, da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, da kuma 'yan social media ɗinmu. Na farko, mai girma gwamna, muna ƙara ba da shawara domin a waiwayi wannan ƙungiya, a yi mata abin da ya kamata domin tunkarar zaɓen 2027. Mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, muna yaba maka yadda aka jajirce wajen zaɓo ciyamomi ingantattu da kuma ɗora Kano akan layi wanda za a yi nasara 2027. Saƙona na ƙarshe ga 'yan social media ɗinmu na jihar Kano, a duk lokacin da aka ga wani mutum ya wata magana wadda take da muhimmanci za kuma ta tallafawa tsarin nan, to yana da kyau a dinga isar da wannan wajen jagorori. Duba da cewa in kuka duba yadda mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi mulkinsa a baya, a yau in ka faɗi magana mai muhimmanci, wallahi zai sa a nemo ka domin mai yiwuwa a samu wasu shawarwarin daga gare ka wanda za a tallafa wa jama'a, wanda kuma za a yi nasara. Amma 'yan social media ɗinmu ba sa wannan, in ma suka gani ba sa ƙoƙarin su nuna wa jagorori. Amma daga lokacin da aka ce G-Fresh ya yi wani kuskure, ko Murja Kunya ta yi wani kuskure, ko wani daga cikin 'yan TikTok, sai ka ga suna yayatawa. Ina kira gare su, damar da Allah ya ba su da wannan dama da mai girma gwamna ya ba su, amana ce a gare su, su riƙe amana, su dinga isar da saƙon da ya dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.